Ministan Tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce jami'an sojoji da aka kama bisa zargi a wani yunƙuri na juyin mulki da aka daƙile sun riga sun san sakamakon ayyukan da ake zargin su da aikatawa. A watan Oktoba na shekarar 2025 ne hukumomin tsaro suka kama jami'an sojoji guda 16, ciki har da wani birgediya janar da kuma kanar, bisa zargin shirya kifar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Daga bisani hedkwatar tsaro ta tabbatar da cewa an gano shirin ne ta hanyar haɗin gwiwar bayanan sirri daga rundunar sojoji da kuma hukumar DSS da DIA. Da yake magana a wata hira da aka yi da shi a tashar TRT World, ministan tsaron ya kuma bayyana cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu, inda za a ba su cikakken adalci kamar yadda doka ta tanada, tare da ba su damar ɗaukar lauyoyi domin kare kansu. Janar Musa ya ƙara da cewa gwamnati ba za ta yi watsi da iyalan jami'an da ake zargin ba, inda ya ce za a ci gaba da kula da su yayin da ake ci gaba da shari'ar. Ministan ya jaddada yunkurin juyin mulki a matsayin wani babban laifi ga ƙasa, kuma duk wanda aka samu da hannu a ciki dole ne ya fuskanci hukunci. Ya ce jami'an da aka kama ɗin sun san irin illar abin da suka aikata, kuma sun shirya karɓar duk wani hukunci da doka ta yanke musu. Rahoton ya sake nuna ƙudurin gwamnatin Najeriya na kare tsarin dimokuraɗiyya da kuma hana duk wani yunƙuri da ka iya zama barazana ga zaman lafiya da kuma tsaron ƙasa. Sahura Usman, AVM Hausa International.